Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku cikin wani karatu daga Imam Awwal Sharif. Za ku ji karatu na musamman akan wasu wahabiyawa masu mummunan ɗabi'ar zagin Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Wato wannan karatu ya kasance gargaɗi da jan kunne akan masu irin wannan mummunan aƙidar. So Sharifi ya yi ikirarin cewar in har ba a taƙaita da irin waɗannan zage-zage ba, to mukan iya ɗaukan mataki na hukuma. Fatan masu wannan mummunan ɗabi'a za su kiyaye kuma yi sauraro lafiya.
Ya ce ba fa na faɗa ba ne in kun ji na faɗi kaza, kawai na faɗa ne san raina. Ya ce a'a, ai na faɗa ne bayan an min izini an ce na faɗa. Saboda wani sirri ne wanda in ban faɗa ba to wani na kuma ba zai iya faɗan shi ba. La ya ba ku legairiya, wani na ba zai iya faɗan shi ba. Saboda haka duk abin da kuka ji na faɗa to na faɗa ne akan izini, ba na faɗa ba ne akan haka nan kawai. Babu abin da yake cikin ɗariƙan Tijjaniya banda istighfari, banda salatin annabi, banda la ilaha illallah. Idan kaga wani abu daban ba wannan ba, to ba shehun ba ne yasa, wani ne daban yasa da sunan shehin. So haka sai ka aje mai kayan shi. Shi sanya ga ko lokacin da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce ya naɗa sarkin Kano Muhammadu Sanusi, sarkin Kano na 12 ke na 11 kenan ko, ya naɗa shi a matsayin halifa. Ai lokacin da ya naɗa shi a matsayin halifa, ba wai ya naɗa shi a matsayin halifa na yawanci an saba halifa in ka rasu a naɗa halifanka. To amma shi sai zama da cewa ya naɗa shi halifa kuma yana raye. Sannan kuma a wannan lokacin akwai duk wasu malamai da za ka yi tunani, duk manyan almajiran Shehu Ibrahim suna nan. In a Najeriya ne suna nan, in a Nijar ne suna nan, in a Ghana ne suna nan, in a can Kaulaha ne ma suna nan. Amma sai naɗa shi halifa. So da halifancin an ba shi ne domin a kwantar mushi da hankalin abin da ya rasa. Yanzu an ba shi abin da ya wuce wannan. Shehu Gibrima na raye aka ba shi halifancin nan. Wanda kuma Shehu Ibrahim da kanshi radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa, yana cewa inda tsabar ijtihadi da tsabar tawalu'u da tsabar addu'a ke sa mutum ya samu ya kai matsayin gausiyatul uzma na lokacin shi, to da Muhammadu Gibrima shi na samu a gurin kamunni in samu. Saboda Muhammadu Gibrima Allah ya bashi karatun Alƙur'ani, Allah ya bashi almajirai makaranta Alƙur'ani, Allah ya ba shi Gibrima duk abin da kake tunani. In Shehu Gibrima ya tashi yana zikiri, kai daga jin kalmar zikirin ka san zikirin daga zuciya yake fitowa ba na harshe ba ne. In ya rubutu ga littafan shi nan daban-daban. Idan ya zo akan yabon manzan Allah, ɗauki Nawafil Diriya, kaga yanda ya mai shiriniya filla filla. Idan kaga yadda yake rubuta Alƙur'ani, idan yadda Shehu Gibrima ke karanta Alƙur'ani, idan yadda Shehu Gibrima ke huɗuba, kai ka san an kai matsayin da kawai sai dai a shiru. To Shehu Ibrahim yake cewa da wannan ke sawa a kai da ijtihadi da nema, to da Shehu Gibrima ya samu kuduba, ya samu gausiyatul uzma kamunni. Amma da yake falala ce, walin alfadli bi yadillahi yuti man yasha. Allah yana ba wanda ya so ni, to sai Allah ya bani. Ma'ana kaga yana nuna maka ba da ƙwazo ne kadai ake samun abu ba, akwai falala Allah. To kaga Shehu Gibrima na nan, Shehu Tijani an mota na nan, Shehu Abubakar Atiku na nan, duk shehunan nan suna nan, amma sai aka bashi. Me yasa? Domin a nuna mishi yanzu matsayin da aka bashi yafi matsayin da ya rasa. Saboda haka kowane lokaci in dai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Shehu Ibrahim din da kanshi zaka ji ma yana faɗa ai, yana cewa ma qultu hadha duna izni wa innani la aktumu sirra la yabahu li ghairiya. Yace ba fa na faɗa ba ne in kun ji na faɗi kaza, kawai na faɗa ne san raina. Yace a'a, ai na faɗa ne bayan an min izini an ce na faɗa. Saboda wani sirri ne wanda in ban faɗa ba to wani na kuma ba zai iya faɗan shi ba. La yabahu li ghairiya, wani na ba zai iya faɗan shi ba. So da haka duk abin da kuka ji na faɗa to na faɗa ne akan izini, ba na faɗa ba ne akan haka nan kawai.